To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya buƙaci gwamnonin, wato shugabannin Arewa, da su tashi tsaye wajen dawo da martabar yankin, yana mai gargaɗin cewa ƙaruwar rashin tsaro da ƙalubalen tattalin arziki na barazana ga zaman lafiya da ci gabanta. Saƙon nasa, wadda Kanar Lawal Gwadabe ya gabatar a wajen taron tunawa da Hassan Katsina karo na biyu, ya jaddada buƙatar sabunta manufofinsu yayin da yankin ke fama da ƙalubalen zamantakewa da tattalin arziki da kuma na tsaro. Babangida ya ci gaba da cewa ya kamata a yi koyi da halayyar Janar Hassan Usman Katsina wajen aiki da gaskiya da kishin ƙasa domin samun damar kawar da ƙalubalen da ke kawo cikas ga ci gaba da walwala da tattalin arzikin arewacin Najeriya baki ɗayanta. Sannan tsohon shugaban na Najeriya ya yaba da waɗanda suka shirya wannan taro saboda nuna sadaukarwar da shugabanninmu suka yi a baya, musamman a yanzu da ƙasarmu ke fama da ƙalubale masu tarin yawa. Hukumar kwastam ta kama, wato hukumar kwastam ta Najeriya ta kama kilo 25.5 na hodar Iblis a wani jirgin ruwa na ƙasar Brazil mai suna MV Sant Antonio a tashar jirgin ruwa da ke jihar Iko, wato Lagos. Babban jami'in kwastam mai kula da tashar jiragen ruwan, Emmanuel Oshoba, ya ce an gudanar da aikin ne bayan da aka samu bayanan sirri tare da haɗin gwiwar hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar, wato NDLEA. Babban jami'in ya ƙara da cewa jirgin ya tsaya a ƙasashen da suka yi ƙaurin suna wajen harkar safarar miyagun ƙwayoyi kafin isowarsa Najeriya, a yayin da aka tsare jirgin, sannan aka kama kuma aka ƙwace hodar tare da miƙa ta ga hukumar NDLEA domin ci gaba da bincike. Oshoba ya ce wannan nasara tana nuna jajircewar hukumar kwastam wajen kawar da haramtattun kasuwanci da kuma wato kare ƙasa, musamman lokacin bukukuwan ƙarshen shekara da ke karatowa.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dakarun mayaƙan RSF a Sudan na zargin rundunar sojin Sudan da kai hari a wani gari da ke kan iyaka da ke makwabtaka da Chadi a daidai lokacin da yaƙin ƙasar ke cikin shekara ta uku. Har ila yau rundunar ta RSF ta zargi dakarun sojin na Sudan da amfani da jirage marasa matuƙa ƙirar Akanji ɗan ƙasar Turkiyya a wannan harin da aka kai a mashigar kan iyakar Adre, kamar yadda wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta kafar sada zumunta ta Telegram a ranar Juma'ar nan. Mashigar kan iyakar da ke tsakanin Chad da Sudan na da muhimmanci wajen shigar da kayayyakin kai, wato agajin jin kai, a lokacin da ake fama da mummunan yaƙin da ya dagula lamura a ƙasar. Rundunar sojin, wato rundunar 'yan sandan Sudan, wato Afirka ta Kudu, ta bayyana cewa a yau Asabar wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani ɗakin ɗalibai da ke Soville, wato mai tazar kilomita 18 da yankin yammacin Pretoria, inda suka kashe mutane 11, cikin har da wani yaro mai shekaru 3. Harin dai shine na baya-bayan nan a cikin jerin hare-haren, wato hare-haren da ya girgiza ƙasar mai mutane miliyan 63. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ukraine ta bayyana cewa Rasha ta kai mata hari kan muhimman ababen more rayuwa da suka hada da wuraren samar da makamashi da layin dogo, lamarin da ya haifar da tsananin zafi da katsewar ruwan sha ga dubban gidaje a ƙasar. Ƙasar ta Rasha ta yi amfani ne da jirage marasa matuƙa da makami mai linzami wajen ƙaddamar da wannan mummunan harin. Wannan hari dai ya zo ne a daidai lokacin da masu shiga tsakani na yankin, wato na yaƙin na Ukraine, ke shirin ganawa a Florida da wakilan Amurka domin.